Shaiɗanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani GRK yake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, akwai masu tambayoyi da suka yi tambayoyi saboda shirin gaba da ya wuce. Tun Allah ya da bayan malam ya kammala da jawabi ko bayanin abin da yake faruwa na yau, to za a ainihin amsa tambayoyin sun Allah ya yarda. Ku biyo mu a cikin wannan shiri ga dangane don jin yadda ainihin fassarar mafarkin yau za ta kasance. Kuma fassarar mafarkin yau za a yi ta ne akan ainihin wanda suka yi mafarki akan ƙaramin yaro ko kuma a ƙaramar yarinya. A akaramakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallo za su so su ji a fassarar ainihin ƙaramin yaro ko kuma fassarar mafarkin ƙaramar yarinya.
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani shi mafarki ya kasu kaso uku. Yawwa, kamar yadda kullum muna faɗa, akwai mafarkin da yake daga Allah ne, shi wannan daman daga Allah ne. Akwai mafarkin da yake daga shaiɗan ne, sharrin shaiɗan ne, ko aljannu, wani za duk dai tafiya ɗaya ce, ko masu sihiri da sauransu. Dukka dai za ka ga in baƙin mafarki ne na Turai na jifa, ka ga dai dukka dai da shaiɗanu aka haɗa kai.
Lallai kam.
Baƙaƙen shaiɗanu. To sannan akwai mafarki wanda yake mutum shi yake ƙirƙira ma kansa. Kamar misali a ce, kamar misali mutum ne ya kai kallon fim, ko aka yi wani taro, ko aka yi wani abu wanda lalle ya tsaya masa a rai, sai ya je ya kwanta bacci, ya kai mafarkin wannan abun ko makamancin wannan abun. To ka ga wannan mafarkin ba lalai ya zama na tabbaci ba ne. Eh, duk da dai akwai kalan mutanen da mafarkinsu zai wahala su yi mafarki ka ga bai zamo gaskiya ba.
Na'am.
Akwai irin wannan mutanen da Allah ya ba su baiwa. To da farko dai ganin yaro a mafarki yana nufin wani maƙiyi ne mutum yake da shi wanda yake bayyana soyayya a zahiri. Eh, amma kuma a baɗinin a zuciyarsa munafuki ne, ko a ce wasu masoya wanda suke bayyana soyayyarsa amma kuma munafukai ne.
Na'am.
Wanda kuma a al'amurkan mutum sukan ji sirrinsa da wasu al'amurka ana tafiya da su a matsayin masoya, irin wanda za a ce mugu bai da kama ko? Eh, irin wanda za ka ji ana cewa mugu bai da kama ɗin nan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yauwa, to irinsu. To amma kuma a zuciyarsu ba son mutum suke ba, amma kuma daga baya in sha Allahu ƙiyayyan tunda ba mai ƙarfi ba ce, za su dawo su zama manyan masoya.
Eh. Na'am.
Kuma za su ba shi wannan wanda ya kai mafarki ko wacce ta kai mafarki gudunmuwa a rayuwa.
Na'am.
Wannan inda ya kai mafarkin ƙaramin yaro ko ƙaramar yarinya.
Mm.
Eh, ko wanda ka haifa ko ba wanda ka haifa ba.
Mm.
Duk da dai mun kawo bayani akan mafarkan yara a baya su ma wani kalan fanni daban na mafarkin yara.
Lallai.
A bidiyon mu na baya za ku ji shi.
Lallai kam. Mm.
Sannan kuma idan mutum ya koma, ya ga ya koma ƙaramin yaro a mafarki, kawai sai ya ga ya koma ƙaramin yaro.
Eh.
To lallai yana nuna wa mutum ya kiyaye abun da zai zubar masa da mutunci.
Subhanallah.
Ai ka ga idan mutum duk girmansa in yi abun zubar da mutunci to zai dawo ƙaramin yaro ne.
Gaskiya.
Ka ga duk girman mutum idan yana abun da zai zubar mai da mutunci to zai dawo bai da kima a wajen manya.
Gaskiya kam.
Eh, wani yaro ma sai ya fi shi daraja.
Lallai kam.
To ka ga in mutum ya ga yana irin wannan mafarkin, ya ga ya koma yaro, to lallai ya dinga gyara abubuwan da ya san za su zubar masa da mutunci.
Na'am.
Ko in yana shirin aikatawa ya daina.
Na'am.
Sai dai kuma a wani ɓangaren kuma yana nuna cewa mutum zai fita daga cikin damuwa.
Na'am.
Yauwa, to ka ga in dai ka gani, to amma dai Allah zai fitar da kai daga cikin damuwan kuma ga wannan kes ɗin.
Mm.
Ɗayan biyunsu dai zai faru ko kuma duka su faru.
Na'am.
To in dai ka gani, to sai ka yi ta godiya ga Allah, ka ƙaddara cewa damuwa ce za ka fita kuma ka kiyaye abin da zai zubar maka da mutunci.
Na'am.
To idan kuma an haifa wa mutum yaro namiji ko an haifa wa mutum yaro namiji, to lallai yana nuna cewa mutum zai shiga damuwa.
Subhanallah.
Eh, in dai mutum ya ga gashi ya mafarkin an haifa masa ɗa namiji, zai shiga damuwa domin rainon wato ƙananan yara maza baya yiwuwa sai da ɓacin rai.
Eh. Na'am. Na'am.
Eh, rainon ƙananan yara ba wai maza kaɗai ba.
Na'am.
Eh, ƙananan yara.
To shi baya yiwuwa sai da ɓacin rai. Yi na yi bari na bari. Bugo can faɗo can da dai sauransu tun daga lokacin da yaro ya fara rarrafe zuwa ɗagawansa, to fa a kullum ana daga cikin kyak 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 kyak.
Lallai kam.
Shiyasa aka ce mutum yana da akwai rayuwa da yake guda uku.
Gaskiya kam.
Akwai rayuwan buri, akwai rayuwan kare, akwai rayuwan jaki.
Na'am.
Kafin mutum ya hankali.
Ikon Allah.
Shi mai rayuwan biri shine mai rarrafe.
Na'am.
Ba abin da ya sani sai ɓarna.
Sai ɓarna.
Eh, yauwa, ba abin da ya sani sai ɓarna.
Gaskiya kam.
Yauwa. Shi kuma mai rayuwan kare shine wanda ya fara tafiya yana guje-guje.
Na'am.
Yana fita waje za a ga yaron wane a bugu ya je ya tona tsiwa ko ya je ya doki yaron wane.
Tabbas.
A biyo shi da gudu ya koma gida. To haka kare yake rayuwarsa.
Lallai kam.
Eh, idan aka ga baƙon ido a je a bi shi da gudu a cije shi. Shi ma idan ya tafi unguwan da ba a san shi bai da gaskiya, shi ma a sako shi da gudu kaga ya zo gida da gudu.
Haka za a koro shi.
To haka inda ka ga rayuwan kare haka rayuwan yaron da ya fara yawo yake, ya fara takawa.
Na'am. Na'am.
Yauwa, sai kuma rayuwan jaki. Shi kuma shine daga mun balaga kenan.
Na'am.
Eh, daga yaro ya balaga ko yarinya ta balaga to an koma rayuwan jaki.
Na'am.
In yarinya ce son aure. Eh, wata ma har ta dinga goya yara.
Ƙwarai kuwa.
Eh, in namiji ne shi ma son aure.
Na'am.
Eh, wani ma ka ji muryarsa ya canza ana cewa ai muryan balaga ne.
Na'am.
To daga nan kuma an shiga matakin jaki, za a yi ta ma 'yan mata ƙarya.
Na'am.
Za a je a kashe ma wancan kuɗi in mai kashe kuɗin ne. Ai wannan, ai wannan.
Subhanallah.
Wasu ma dai 'yan wahala, wata ma wanda za a je a kashe mata kuɗin sai ta zo ta riga shi aure.
Tabbas ana haka. Wallahi tallahi.
Eh, to ka ga irin wannan rayuwan jaki kenan.
Na'am.
To sannan kuma shi lalle mafarkin yaro ɓacin rai ne. Ita kuma idan yarinya ne ƙarama mutum ya aka haifa masa.
Na'am.
Eh, mutum ya ga ya yi mafarkin an haifa masa ƙaramar yarinya, to lalle daga wannan lokaci Allah zai yaye masa talauci.
Allahu akbar.
Eh, in yana cikin wani karayan arziki ko babu, to daga lokacin kuma Allah zai ba shi dukiya.
Na'am.
Eh, in mutum ya mafarkin an haifa masa ya mace.
Na'am.
Haka idan mace ta yi mafarkin saurayi kyakkyawa, to shi ma lalle alkhairi ne zai same ta gwargwadon kyawun wannan saurayi ko kuma muninsa.
Na'am. Na'am.
Sannan idan saurayi kuma ya yi mafarkin mace kyakkyawa ko ma dai ba saurayi ba, aka ga budurwa kyakkyawa, to lalle duniya ce, dukiya ce mutum zai samu mai yawan gaske.
Na'am. Na'am.
Wanda lalle ana masa gargaɗi ma lalle ya kula saboda ita duniya ruɗi ne gare ta. Kamar yadda kyakkyawan budurwa za ta ruɗe mai buƙatan budurwa ɗin.
Gaskiya ne. Na'am.
Yauwa, to kuma daga baya kuma sai ruɗin ya zamo gashi nan.
Gaskiya.
To lalle sannan kuma idan mutum ya ga budurwa ta fuskanto shi, to shi ma dukiya zai samu.
Na'am.
Eh, in sha Allahu kam.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Wannan su ne dai a taƙaice amsoshin tambayan da aka yi yanzu.
Na'am. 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 To alhamdulillah, Allah ya sa masu wannan tambayar za su bibiye mu don su ji yadda malam ya amsa wannan tambayoyin nasu. Kamar yadda kuka sani cewa wannan ainihin gidan talabijin mai albarka na Mubarak M Sani TRK, sannan kuma yana gabatar da ainihin al'amura kamar irin ba da fam ɗin ciki, in ka cike fam za a samo ma ainihin matar da Allah ya sa ta dace da kai a awon jalabi da kuma ainihin musharakar ku. Na gaba kuma sannan za a ainihin duba tafin hannunka don ganin baka shawara kan ƙadararka da kuma ainihin garin da ya kamata ka je don ka nemi kuɗi kuma arzikinka ya tabbata. Sannan kuma da inda za ka yi gini da ainihin dukkanin rayuwarka dai idan ka zo wurin ainihin malam zai ma bayani dangane da Allah abin da ya tabbatar maka a kanka. Wayanda suka ji ba a amsa musu tambayoyinsu ba su yi mana afuwa su tara a shiri na gaban Allah yadda za su ji insha Allah an amsa musu tambayoyinsu. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wasalamu alaikum.